Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin Najeriya ta ce ta shirya wani tsari da zai yi shirin mayar da yara 500,000 zuwa makaranta. Hukumar yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta yi alawadai da cin zarafin da aka yi wa wata mai yi wa ƙasa hidima a jihar Anambra. Hukumar kula da sufurin jiragen sama a Najeriya ta jaddada dokar kashe wayoyi ga fasinjoji yayin tashi da saukar jiragen sama. Masallata sama da 20 aka hallaka a jihar Katsina yayin da suke tsaka da sallar asuba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 26 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su har ma da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta mayar da yara 500,000 da ba sa zuwa makaranta cikin tsarin koyo da koyarwa a makarantu. Gwamnatin tarayyar ta ƙaddamar da sabon shirin na rage yawan yara da ba sa zuwa makaranta da kuma magance matsalar rashin iya karatu a faɗin ƙasar. A ranar Talata a Abuja, hukumar yaƙi da jahilci ta ƙasa ta fara horas da masu tattara bayanai na tsawon kwanaki 2 kan yadda ake amfani da kayan aikin tattara bayanai na zamani. Muƙaddashin sakataren na hukumar Dr. John Onimisi, wanda shine shugaban tawagar masu bauta wato buƙatar tantancewar, ya bayyana cewar shirin zai baiwa fiye da yara ɗalibai 500,000 damar shiga makarantu a matakin farko. Ya ce aikin zai mayar da hankali ne kan matasa daga shekara 15 zuwa sama da suka daina zuwa makaranta kuma waɗanda ba su samu damar ci gaba da karatu ba. Shirin a cewarsa ba zai tsaya kan karatu kaɗai ba, har ma da koyar da sana'o'in dogaro da kai, domin waɗanda suka kammala karatu za su iya shiga shirye-shiryen koyon sana'a. Shirin zai shafi dukkanin ƙananan hukumomi 774 na ƙasar, inda aka horar da mutane 376 masu tattara bayanai daga jihohi 36 da birnin tarayya Abuja. Sannan kuma za a tura malamai 250 domin gudanar da aikin a Abuja. Za a gudanar da zangon farko na karatun tsakanin watanni 6 zuwa 9 gwargwadon tsawon lokutan koyarwar. Hukumar yi wa ƙasa hidima a Najeriya ta yi Allah wadai da cin zarafi da aka yi wa wata mai yi wa ƙasa hidima a jihar Anambra. Hukumar ta zargi jami'an sa kai na bijilanti da ke Obana a ƙaramar hukumar Idemili ta Kudu da cin zarafin wata mai yi wa ƙasa hidima a yankin. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar Caroline Embu ya sanya wa hannu, ya ce ba za su lamunci cin zarafin da aka yi wa ɗalibar ba, sannan ya buƙaci ɗaukar mataki domin bi mata haƙƙinta. Hukumar ta NYSC ta ce tana goyon bayan jami'an 'yan sanda su ci gaba da gudanar da bincike a kai, wanda hakan zai taimaka wajen bi mata haƙƙinta. Sanarwar ta jaddada aniyar hukumar ta NYSC na ci gaba da aikin tabbatar da walwala da tsaron masu yi wa ƙasa hidima a faɗin ƙasar. An hango wani bidiyo da aka ga wasu maza da ake zargi jami'an sa kai na bijilanti ne suna dukan wata har ma da cire mata kaya. Hukumar Zakka da Hubusi a jihar Kano ta yi ƙarin haske dangane da matakin da aka ɗauka na ₦20,000 a matsayin mafi ƙarancin sadaki. Hukumar ta ce ta yi duba da yadda farashin dala Ke ci gaba da hauhawa, wanda hakan ke barazana ga ƙara tsanani a tsakanin al'umma. Hakan ya sa hukumar da kuma hukumar shari'a har ma da majalisar malamai suka zauna domin cimma matsaya. Hukumar ta ce ta yi ƙarin bayani dangane da, wato ta ɗauki matakin daidaita mafi ƙarancin sadaki da kuma diyyar rai har ma da nisabin zakka, la'akari da darajar zinare maimakon, wato da la'akari da darajar da kuma wadatar da ake ciki. Shugaban hukumar zakka da hubusi, Barista Habibu Ɗan Almajiri ne ya yi wannan bayanin yayin da mutane ke ci gaba da cece-kuce dangane da matakin da hukumar ta ɗauka.
Duba cewa a nisabin zakka Allah Tabaraka wa ta'ala dama magana azurfa da zinare ne, yana cewa wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, masu ɓoye zinare, masu ɓoye azurfa. Saboda haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama awan da ya ban mana kenan zinare da azurfa. Malamai sun fahimci irin tashin gwauron zabo da zinare yake yi a yanzu, wanda suke tare da dala, wanda in an biye shi to mutane kafin su fidda zakarsu suna yin dogon zango, bayan ku ga mabukata kullum karuwa suke. A awon da malamai suka yi cewa idan an biye wato kimar zinare da ta dala, to a yanzu sai mutum yana da wajen miliyan 13 sun shekara zai iya zakka. A lokacin da a makocinsa akwai wanda bai da abin da zai ci a ranar, amma shi yana da miliyan 11, jira yake sai sun kai miliyan 13 sannan zai fara taimakon makota, sannan zai fara fidda haƙƙin Allah a ciki. Bayan ko ga awon azurfa da Allah da manzansa suka ɗora mu akai cewa shi ma za a iya awon da shi, kuma zakkan nan dama manufanta kai la yakuna dulatan bainal aganiya ne. Allah ya ce dan kuɗin duke ta dinga kewayawa, shi sa malamai.
Barista Habibu Ɗan Almajiri ya ce a halin yanzu diyyar rai ta koma naira miliyan 150, yayin da zakka take ƙasa da naira miliyan 1. Haka zalika mafi ƙarancin sadaki yake naira 20,000. Sai dai mutum zai iya bayarwa fiye da haka gwargwadon damarsa da kuma daraja da ƙimar wadda zai aura. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana kashe sama da naira biliyan 10 a kowace shekara wajen shigo da abinci a ƙasar. Ministan noma da tsaron abinci Abubakar Kyari shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce suna ɗaukar wato matakai domin ganin an ƙara yawan kuɗaɗen da za a dinga amfani da su domin fitar da abinci daga ƙasar. Ministan ya ce daga cikin abincin da ake shigo da shi a ƙasar akwai alkama da kifi. Ya kuma ƙara da cewa an samu ƙaruwar shigo da abinci zuwa Najeriya, wanda ya buƙaci a ƙara yawan kuɗaɗen ta yadda za a ƙara kayan abincin da za a dinga fitarwa zuwa ƙetare. Ministan, wanda mai bashi shawara Ibrahim Alƙali ya wakilta, ya ce ana shigo da shinkafa, kifi, alkama, siga, tumatiri da sauransu. Ya jaddada aniyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen ƙara kuɗaɗe a ɓangaren harkokin noma a faɗin Najeriya. Haka kuma ya buƙaci ƙarin nazari da tunani wajen samar da hanyoyin tsaron abinci a faɗin ƙasar. Hukumar kula da sufurin jiragen sama a Najeriya ta sake jaddada dokar kashe waya ga fasinjoji yayin tashi da ko saukar jirage. Babban darakta a hukumar Chris Najomo shi ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da aka yi a Abuja jiya Talata. Ya ce ya zama wajibi kowa ya kashe wayarsa yayin da jirgi ke ƙoƙarin tashi sama lokacin da kuma lokacin da yake ƙoƙarin sauka a dukkanin filayen sauka da tashin jiragen sama na Najeriya. Wannan dai ya biyo bayan wata sa'insa da ta faru tsakanin wani fasinjan jirgin sama da ma'aikatan wani jirgin sama na ƙin kashe wayar. Shugaban ya ce ba ma iya wayoyin hannu ba, har sauran na'urori ya zama wajibi a kashe su yayin da jirgin ke ƙoƙarin tashi ko sauka. Hukumar ta umarci kamfanonin jiragen sama da su sabunta hanyoyin samarwar wato sanarwar su tare da kaiwa hukumar sufurin jiragen sama domin bibiya da tabbatarwa. Haka kuma hukumar ta umarci ma'aikatan jiragen saman da su dinga sanar da fasinjoji umarnin tare da tabbatar da cewar sun bi dokoki da tsarin da aka saka. Daga jihar Katsina kuwa, fiye da mutane 20 ake zargi an hallaka yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan wasu masallata a jihar. 'Yan bindigan sun hallaka tare da jikkata wasu da dama a unguwar Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar. An kai wa mutanen harin ne yayin da suke tsaka da sallar asuba ta jiya Talata. Harin da 'yan bindigan suka kai ramuwar gayya ce ga mutanen yankin da ke wato da suka kai wa 'yan bindiga hari a baya tare da ƙwace makamai da baburansu. Mutanen garin na cikin damuwa da ɗimuwa yayin da aka tafi da wasu zuwa asibiti cikin mawuyacin hali, wanda ake tunanin adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. A cewar wani mazaunin garin, mutane 22 ne suka rasa rayuwarsu zuwa yanzu. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Dr. Nasir Ma'azu ya ce an kai wa mutanen harin ne yayin da suke tsaka da sallar asubahin jiya Talata. Ya ce gwamnatin jihar tuni ta aike da jami'an tsaro wajen da lamarin ya faru domin tabbatar da tsaro a garin. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kenan wanda da wannan ne muka kawo ƙarshen sa. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da kuma taimakon Amina Abdulrahman Hassan, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu ne lafiya.